Assalamu alaikum masoyana, kamar kullum sunana Hamisu Sa'idu Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi. Yana mai farin cikin sanar muku da cewa mun buɗe sabon YouTube channel mai suna HB Record, wanda zai dinga kawo muku sababbin waƙoƙina da kuma waɗanda suke under record label ɗina. Na gode, kada ku manta sunan channel ɗin HB Record. HB Record.
Assalamu alaikum masoyana, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya bamu ladan wannan wata mai albarka da muke ciki, ya cika mana burirrukanmu na duniya da lahira. To, zan yi magana ne akan wani abu da yake ta yawo a duniya, akan Rakiya Musa Poussi. Rakiya, ina so ki san wani abu. Abin da kika yi, kin yi mistake. Amma ke ba za ki gane kin yi mistake ba sai nan gaba. A matsayinki ke mace, kuma a matsayinki mai lokaci ɗan kaɗan. A matsayinki kuma wata rana aure zaki, za ki samu yara, za ki aure, za ki iya tsufa, kuma kina da iyaye, kuma da karan kanki a matsayinki 'ya mace. Kin bayyana ma duniya cewa kin yi soyayya, kina son shi, za ki yi rayuwa da shi, bai da komai, bai da kaza. Ya sani, ya san baya da komai, za ki yi rayuwa da shi. Tunda ya nuna cewa baya son ki, dole sai na yi soyayya da shi. Allah yakan jarabta bawansa ya ga ya zai yi. Ya kamata ki ɗau wannan jarabawa ce ta tare da rayuwarki, ki rabu da shi, ki nemi wanda yake son ki dan Allah ki aure shi ko ki soyayya da shi. Akwai abin da Allah zai hana ka samu. Kai a tunaninka, ai wannan abin zan bi diddigin shi sai na same shi. Ba alkhairi ba ne. Tunda baki same shi ba alkhairi ba ne. Akwai mace da idan za ta fito ta bayyana miki matsalarta da soyayyar da ta yi, sai kin manta da naki. Amma meye riban zan fito in faɗa ma duniya? Duniya ba za ta warkar da ni ba, sai dai in tona asirina. Akwai mutumin da yake son ki yau, amma akan wannan abin da kika yi zai ji baya son ki. Akwai matar da take ƙaunarki, amma akan wannan abin da kika yi sai ta ji kawai kin tsaya mata a rai. Matsalar ta ce ba laifinta ba ne, ke kika ja ma kanki, saboda ke kika tona asirin da yake cikin zuciyarki. A matsayin shi, shi namiji har yanzu bai fito yayi magana ba, ko waye. Amma ke kin fito kika yi magana. Ina so mu mutane mu ringa yi ma juna wani adalci guda ɗaya. Idan muka ji na wani, ba mu ji na wani ba. Ita ta fito ta bayyana nata, mu ba mu ji nashi ba. Ta ya za mu yanke hukunci? Babu. Ba wani hukuncin da za mu yanke. Wadda ta yi miki tambaya, ta taɓa yin soyayya, ta fito ta nuna ma duniya. Akwai irin su kala-kala da yawa da baki taɓa jin mace da ta fito tana nuna irin yau abin da kika yi. Abin da kika yi bai kamata ba. Bai kamata ba kwata-kwata. Sabida ba zan zo in gaya ma wani, wani ba zai iya warkar da ni ba. Sai dai mun dariya. Sai dai in ɓata ma kaina suna. Soyayya ba hauka ba ce.
Ki cire shi a rayuwarki, ki manta da shi. Ni ba yarinya bace, na san yaudarar da kike ma kuka. Kuma kin ce ya miki abin da ba za ki taɓa mancewa a rayuwarki ba. Kenan ya kamata ki tashi daga barcin da kike. Shi ba ta taki yake ba, yayi arman shi ya mance da ki. Kenan duk wanda ya armi ya mance da kai, kamata ya kai ma ka mance da shi. Mace in dai ta kirki ce, namiji har kuna soyayya da shi, ya tsallake ki ya armi wata, to akwai dalili. Kenan shi sa ake son mace ta kame darajarta. In kika kame darajarki, mutum ya arme ki da darajarki tafi. In bai arme ki da darajarki ba, wallahi ko arman ki baki valeur a gurin shi, baki da wani bala, baki da wani abin da zaki gaya mai. Men abin da yasa na ce haka nan, saboda mata da yawa soyayya tana ruɗa ku. Wai har Hadiza Gabon take cewa kaji iyayenmu. In Hadiza Gabon ce, wallahi batta irin wannan soyayya da kike Rakiya. Ke ana zuga ki kina ƙara, kina ƙara, wai har kina kuka. Wannan kukan da take, na rantse da Allah kama a zuciyata. Kukan menene kike yi? Ni wallahi in dai namiji ya yaudar mace, sai in ga bakin ciki kawai ya kama ni. Sai in ji kusan maza duka rabi guda haka suke. Allah, wallahi ku daina yarda da maza, na rantse da Allah. Maza ba mutanen da za a yarda da su ba ne. In dai mutum arman ki yake so yayi, to ba sai kun yi doguwar soyayya da shi ba za ku yi armi. Wallahi na ji program ɗinki, ban ji daɗi ba, na rantse da Allah. Allah dai ya kiyaye, Allah ya kyauta, Allah ya kiyaye gaba. Ubangiji ya yafe kuma. Wallahi Allah ki gyara, ki cire shi a zuciyarki, ki mance da shi har abada. Wai ina ji kina cewa wai har abada ba za ki mance da shi ba saboda dan gidanku ne ko.
In ba dan gidanku ba, ya za a ki ce wai dan kun yi soyayya da mutum ba za ki mance da shi ba? Shi har ya mance da ke je arman shi, ke ba za ki mance da shi ba ki je ki arman ki. Akwai kina da aiki kwa, wallahi kina da aiki. Duk mata masu irin halayenku wallahi suna da aiki. Yau namiji ya manta da ni ya gwada baya suna, wallahi ni ma bana son shi. Billahi lazi ni ma bana ƙauna shi, har ya tsallake ni ya armota, wallahi na haramta shi. Da iliminki da hankalinki da komi, in ba dan Allah ya rubuta miki ma kina da rabon fim ba, ina ki ina yan fim. Allah na tuba, astaghfirullah. Me kika rasa? Me kika rasa na zaki je ki shiga cikin yan nanaye? To wallahi ki gyara, wallahi ki gyara. Duk masoyinki wallahi zai ji haushin wannan program din da aka miki. Na rantse da Allah, a kai ki duniya a watsa ki, a ce ya cuce ki, ya ci amanar ki, ya more ki ne shi yasa bai arme ki ba. Kowa haka zai fuskanta a duniya. Kowa haka zai fuskanta a duniya. Ya ce a akwai dalilin da yasa.